Saboda ai tun farko kaga an nuna cewa musulmai kan kashe Kirista. To shi yasa ban yi mamaki dan an fito da wannan tsari ba. Amma tsarin nan shin kamar yadda kace yana ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da Amerika da Najeriya suka tattauna ne cewa wannan shine dalilin da Amerika ba za ta kawo mana hari domin ta yi ɗaukan fansa mabiya addinin Kirista ba? Wannan shine abin da bai fito fili ba. To mutane su fahimci ainihin wannan yarjejeniya, abin da ya kunsa. Da gwamnatin Najeriya da gwamnatin Amerika sun sa hannu ne akan za su nemo kuɗi dala, ba ma za su nemo kuɗi ba, za a ajiye ware kuɗi dala na dukan dala wajen naira dalan Amerika biliyan 1 biliyan 5.1, wanda idan ka duba kuɗin nan yana da matukan yawa. Sannan kuma ita Amerika abin da za ta bada a wannan yarjejeniya shine dala biliyan 2. Gwamnatin Najeriya, kuɗin talakan Najeriya shine za a ɗauki naira biliyan dala biliyan 3 a ɗora makan abin da Amerika ta bada domin a kula da lahiya na mabiya addinin Kirista da ke cikin Najeriya ta hanyoyin asibitocin coci-coci. To, ba za mu san menene manufa ba, shin da gaske magunguna da asibitocin za a yi ma aikin nan? Dai idan ka tuna lokacin da aka yi 9/11, an fake da cewa ƙungiyoyin addinin Musulunci da suke zuwa suna buɗe asibitoci da suke taimakawa islamiyoyi na addinin Musulunci a ƙasashen su Afghanistan, Makarantu da shauransu, wai a nan ake tara makamai ake terrorism.
makarantu kenan.
To yanzu idan aka ɗauki wayannan maƙudan kuɗin aka ce za a bama asibitoci da ke mallakan coci-coci ne, wani tabbaci muke da shi na akan maganar asibitoci za ta tsaya? Ka fahimta?
Eh.
Yawwa, so abin bai fito clear ba, kuma ba mu san ainihin wani irin purpose abin zai serving ba.